Ana wata ga wata, Umar Bana ya yi wa Ali Jita wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, kuma fitaccen ɗan masana'antar Kannywood, wato Umar Bana. A halin yanzu fa mun hangi wannan faifan bidiyo na Umar Bana bisa yanda aka yi hira da furodusa wato Musbahu. Inda a halin yanzu fa furodusa Musbahu ya kirawo ruwa bayan da aka gayyace shi aka yi hira da shi a talk show ɗin Ali Jita. Inda furodusa Musbahu fa yake iƙirarin cewar fa duk wani ɗan Kannywood da aka sa shi a scene ko kuma dai aka sa shi a wani role, to fa halayensa ne shi yasa aka ɗora shi a wajen. Amma muddin ba halayensa ba ne, babu uban da ya isa ya sa shi. To a halin yanzu fa wannan kalma da furodusa Musbahu ya yi a talk show ɗin Ali Jita ya sa fa shi Umar Bana ya fito inda yake ta ɗure-ɗuren ashar a masana'antar TikTok. Haɗe da kuma yake iƙirarin cewar fa wallahi tallahi in dai ba a daina irin wannan a Kannywood ba, zai fara bankaɗo mutanen da suke yin zina da 'ya'yan mutane. Masu sauraron mu, a gurguje bari in saka muku faifan bidiyon sai ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Duk mutumin da kaga wani furodusa ko darakta, kaga wannan mutumin sun sarƙafe shi da wata character, ita ake bashi a cikin fim yake fitowa. To wallahi ka je ka bincika a rayuwarsa da yake a waje, haka charactersa take.
Na zahiri.
In baka san wannan ba.
A Musbahu, Musbahu, ƙarya kake, kai tsaye ƙarya kake yi da kai da Ali Jitan. Ka ku na mutane hankali mana. Me ya haɗa character na fim da kuma character da kuma rayuwar mutum ta zahiri? Billahi allazi la ilaha illa huwa, akasari yawanci waɗanda suke fitowa a mutanen banza a fim, wallahi idan ka bibiya rayuwarsu ta zahiri, wallahi mutanen kirki ne. Ga su nan muna gani su Sha'ibu Kumurci, su waye. Kai, mu ɗin ma da muke fitowa a negative role, ka je ka tambaye wanda muke mu'amala da su na zahiri, su faɗa maka halayenmu da ɗabi'unmu. An taɓa jin mu mun danne wata ko kuma muna bibiyar wasu mata ko irin wannan abubuwan? Gashi nan a zahiri a Kannywood. Ai ku ne masu fuska biyu ai. A Kannywood ku ne shugabanni, kuma ku ɗin a to idan ana so a san su waye suke lalata ko kuma suke abin da ba daidai ba ko kuma suke wa 'yan mata kan tawaye, a tambayi 'yan matan da suke shigowa Kannywood ɗin mana, su sun sani ai. Na rantse da Allah, ku yi a tambayi 'yan mata da suke shigowa masana'antar Kannywood, wallahi su sun sani. Ai yawanci shugabannin namu da manyan namu da ku ake cewa ku ne manyan mu kuma ku ne mutanen kirki, ake muku kallon mutanen kirki a fina-finai, duk yawanci ba ku ne yan iskan ba? Su waye suke danne su? Kai, na rantse da Allah, idan aka fusata mu fa, billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu fito mu fasa kwai. Wallahi za mu yi mentioning sunaye, ba abin da ba mu sani ba. Wallahi za mu kira sunan mutane one after the other. Wallahi za mu fasa kwai, za mu yarfa, wallahi tallahi. Ha, kada mai da mu yan iska mana, dan muna fitowa yan daba, muna fitowa kwarata, muna waye, muna fyaɗe, muna yin kidnapping a fina-finai, ka fito ka ce wai yawancin mu a haka muke. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ce wallahi. Kar ka ɗauko dabi tsakaninka da Musa Mai Sana'a, dan Mai Sana'a, wato akwai abin da nake so mutane mu fahimta ba. Kuskuren Mai Sana'a a fuskar al'umma da 'yan comment da kake magana, kuskuren Mai Sana'a shine me yasa ya je ya karɓi tallar a Tinubu da Nuhu Ribadu, ba shine ba? To na rantse da girman Allah, kaf cikin ku ba wanda za a bawa kuɗaɗe a ce ka tallata Tinubu ko ka tallata Nuhu Ribadu ko ka tallata Kashim ko ka tallata wani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk Kannywood ba wanda za a bashi wannan kuɗaɗen ya ce ba zai karɓa ba. Wallahi duk wannan haushin da kuke yi dan ba a biyo ta kanku ba ne shine, amma muddin ana baku wannan, wallahi tallahi za ku karɓa. To duk ba kan warjiya bace. So saboda haka, da Allah jama'a, in za mu faɗi gaskiya, mu fito mu faɗi gaskiya. Yawwa, kaf Kannywood ɗin ba wani mutumin kirki. Tsoron ku muke ji? A kawai shikenan, dan Mai Sana'a ya karɓi, to shikenan. Mai Sana'a da ya fito ya karɓa, ku kuna tunanin da a ce Mai Sana'a bai karɓa ba aka kawo muku, ko ba za ku karɓa ba? Wannan wata magana ce ta hofi, ta banza da hofi.
Kaf cikin mu dukkan abin ɗaya ne. Da wanda suke tallata Tinubun da waɗanda yanzu ba sa tallata Tinubun, waɗanda yanzu ba sa tallata Tinubun ma duka in aka ba su za su tallata. So masu hankali a 'yan comment da masu hankali a masu bibiyar social media ai sun sani, wallahi sun san cewa dukkan warja ce, dama ce bata zo ta ɓangaren ku ba, shine kawai kun fito kuna ta haushi. To menene siyasa ce? Lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasa, gani ake yi idan baka dangwala wa Buhari ba ka kafirta. Wallahi tallahi gani ake yi kai kafiri ne in baka zaɓi Buhari ba. To da aka zaɓi Buharin fa, a zamanin Buhari aka ƙirƙiro mana kidnapping. Wallahi da a arewa ba mu san meye kidnapping ba, amma a lokacin Buhari aka ƙirƙiro mana kidnapping. Boko Haram suka sake fitowa da ƙarfinsu. Duk wani ta'addanci da ka sani da rashin mutunci a lokacin Buhari ne. Amma kafin lokacin har account Buhari ya buɗe dan a dinga ba da kuɗi, talakawa su ba da kuɗi, haka aka yi ta tara kuɗi aka taimake shi dan ya zama shugaban ƙasa. Da ya zama shugaban ƙasa sai me? Saboda haka addu'a ya kamata mu yi. Kuma dan ni yanzu dan mutum yana tallata Tinubu, yanzu kamar shi mai sana'a, dan yana fitowa ya ce a zaɓi Tinubu, dan an zage shi ba wani abu ba ne, shi ma ya sani, ya karɓa ne, kuma kuɗi ne, ya ci kuɗi ya karɓa. Kuma wanda yake zagin sa ai shi ma mai sana'an ya sani. Waɗanda suke zagin mai sana'an su ma suka samu damar da mai sana'a ya samu, za su karɓa kuma za su yi. So wannan ba wani abu ba ne, siyasa ce, akwai wannan. Kuma Tinubu dai, Tinubu yana da baƙin jini, ba a san shi saboda baya son 'yan arewa. Tinubu baya ƙaunar 'yan arewa, kowa ya sani. Wannan gaskiyar magana kenan. To amma ka fito Musbahu da kai da Ali Jita ku zo wai ba a'a, ba zauren jita ba, abin nan ne, akurkin jita ne, ka gane ai, ko kuma kaskon jita. Kawai ku zo kuna faɗa mana abubuwan da hankalinmu ba zai ɗauka ba, wai karaktan da mutum yake hawa a fim, wai idan ka bibiya a zahiri haka rayuwarsa take. Wallahi ƙarya ce wallahi. Yauwa, ni mai sana'a ban yi mu'amala da shi ba, ban san rayuwarsa ta zahiri ba. Amma mu da muke fitowa a mutanen banza a fim, wallahi ku je ku bibiya rayuwar mu ta zahiri, wallahi ba haka muke ba. Ai da haka muke, da 'yan matan fina-finan nan, 'yan matan Kannywood ɗin nan da muke mu'amala da su, da kun ji an ce mun taɓa danne wata ai. Ku je ku tambaye record ɗinmu. Amma idan mu muka zauna da su, ai cewa a suke yi ku ɗin da kuke fitowa mutanen kirki, ko kuma ku da kuke ganin ku ne shugabannin, ai ku ne kuke danne sa ai. A ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda fa a halin yanzu wannan hira da Ali Jita ya haɗa tare da Producer Musbahu ya kawo cece-kuce a TikTok, inda har ta kai ta kawo fa bayan da shi Producer Musbahu ya yi wasu manya-manyan kalamai, inda ya ce fa duk wani ɗan Kannywood da aka sa shi a role ko kuma scene, to irin halayensa ne shi yasa aka ɗauke shi aka sa shi. To bisa wannan abu fa da shi Producer Musbahu ya yi, ya sa Umar Bana ya fusata, inda ya fito yake ta maganganu haɗe da wankin babban bargo da ya yi wa Ali Jita. Inda kuma ya ce wallahi in dai ba a daina irin wannan a Kannywood ba, ana nan ana nan zai babban kaɗo mutanen da suke zina da 'ya'yan mutane. Misali kenan kantawaye wanda ake musu kira ko kuma dai ake musu iƙirarin cewar kantawaye a Kannywood kenan. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.